Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu dangana wato jihar Sokoto a Najeriya, a inda 'yan bindiga suka kashe ɗaruruwan mutane suka yi musu yankan rago. Mai kallon da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, kai dai ka tsaya tsaf domin sauraron cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan bindiga sun kashe sama da mutane 30 a jihar Sokoto da kuma Kebbi. 'Yan bindiga dai wato a Najeriya, yayin da mahukuntan ke ƙoƙarin lalubo mafita ga matsalar tsaro, su kuwa 'yan bindiga sai ci gaba suke yi da addabar jama'a ta hanyar kisa da yin garkuwa da su. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan bindiga suka kai hari wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 29 a jihar Sokoto da kuma wani hari da ya yi sanadiyar mutane uku a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. A baya dai wannan tasha tamu mai albarka ta kawo maka rahoton cewa gwamnan jihar Sokoto wato ya yi yunƙurin ko kuma yana yunƙurin wato kafa wato 'yan sintiri waɗanda za su dinga taimakawa wajen murƙushe waɗannan 'yan bindigar da suka addabi mutane a faɗin tarayyar jihar Sokoto, Najeriya. A baya dai makamancin irin wannan, gwamnan jihar wato Katsina, wato Dikko Umaru Radda, shi ma ya yi makamancin irin wannan, inda ya ƙaddamar da 'yan sintiri waɗanda za su dinga taimakawa jami'an tsaro wajen daƙile waɗannan maharan da suke addabar mutane a faɗin wato jihar Katsina. Wato dai waɗannan 'yan sintiri an ba su wato horo na tsawon watanni 6 da kuma kayayyakin aiki da suka haɗa da motoci da kuma makamai domin taimakawa jami'an tsaro wajen wato murƙushe 'yan bindigar da suka addabi wato jihar Katsina. A dai arewacin Najeriya ana shan fama da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da kuma 'yan bindiga masu zuwa ƙauyuka domin halaka mutane su musu yankan rago. Hakan dai yana ƙunshe ne a lokacin da wato gwamnati take yunƙurin kawo wannan wato ta'addabar da 'yan bindiga ke yi a arewa maso gabashin Najeriya da ma wasu yankuna wato a Najeriya, a arewacin Najeriya. Kamar yadda za ku saurari wato rahoto na musamman da wakili ya haɗa kan wannan wato ta'asar da 'yan bindiga suka yi a jihar wato Sokoto da kuma Kebbi a Najeriya.
Soron Gabas da ke karamar hukumar mulkin Binji ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya mako 2 da suka gabata, lokacin da rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar mutane huɗu, shine ya bar baya da kura, inda aka ta samun yamutsi tsakanin Hausawa da Fulani da ke makwabtaka da juna a garuruwan Soron Gabas da Soron Yamma, har aka samu salwantar rayuka 29. Umar Ɗanhabi Tudun Kose shine shugaban karamar hukumar mulki ta Binji.
Abin ya shahi mazaɓa biyu. Soron Gabas, waɗanda Allah ya kaddara sun ka rasa rayukansu sanadiyar wannan sun kai mutum 17. Waɗanda an ka da su suna hannun barayi har yanzu mutum 20. Sauran Yamma shi ma wannan abu ya faru. Abinda sun ka rasa rayukansu mutum 12. Waɗanda an riƙe ga hannun barayi mutum 10.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, a lokacin da yake jajantawa al'ummar da lamarin ya shafa, ya ce wannan matsalar ta cin zarafin al'umma da 'yan bindiga ke yi ba da jimawa ba za ta zama tarihi.
Da yardar Ubangiji, ba da dadewa ba za su gane kurinsu. Abinda muka fahimta, lokaci ya yi da ya kamata mu bi tsari da ya kamance mu. Ban mu ce za mu ɗauki doka da hannu ba, amma lokaci ya yi da ya kamata mu ma mu fito mu kare kanmu.
A jihar Kebbi ma da ke makwabtaka da jihar Sokoto, a cikin daren Talata wayewar garin Laraba ta wannan mako, 'yan bindiga sun yi daren mikiya a wani ƙauye da ake kira Kanzanna da ke karamar hukumar mulki ta Bunza, inda suka hallaka wasu mutane tare da yin garkuwa da wasu. Alhaji Umar Ahmad shine shugaban karamar hukumar mulki ta Bunza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka mun yi rashi sanadiyar shigowar barayi 'yan bandit a cikin garin Kanzanna. Mun samu rashin mutum uku a wannan gari.
Sannan kuma an ɗauke mana mutum biyu, mace guda, namiji guda. Babu shakka wannan al'amari da ya faru mun samu damuwa kuma muna cikin tashi hankali. Babu shakka dole sai gwamnati ta shigo ta ɗauki matakin da ya kamata domin mu samu natsuwa.
Tuni da kwamishinan 'yan sanda a jihar Kebbi, CP Chris Aimono Wane, ya ziyarci ƙauyen domin jajantawa jama'ar.
I am the Commissioner of Police in charge of Kebbi State. I'm here this morning in Katsina.
Kwamishinan ya yi Allah wadai da wannan aika-aikan da ta faru tare da bayar da tabbaci na cewa rundunar 'yan sanda tana bibiyar lamarin domin ƙoƙarin 'yanto mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma sada su da iyalansu. Lamarin rashin tsaro yana ci gaba da addabar jama'a a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar, duk da yake mahukunta na kan ƙoƙarin shawo kan matsalar.
Rahoton wakili kenan wanda ya haɗa mana akan abun da ya faru a jihar wato Sokoto da kuma Kebbi a Najeriya. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da ngwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shi ne zuwan farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.